Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske.
Kashi na 32.
Sumi ta ƙara fashewa da kuka. Dukan kawo ƙaya lakaɗa min, sannan ya mu'amala da ni yadda ya ga dama. Salama ta yi murmushi mai ciwo, ba tare da ta sake cewa komai ba, ta miƙe ta shige ban ɗaki. Ta haɗa mata ruwan ɗumi sannan ta dawo ɗakin. Ta kama ta suka shiga ban ɗakin da ƙyar. Ko da ta bata a ban ɗakin sai ta kasa taɓuka komai, sai da ta ƙara kiran Salaman ta taimaka mata. Salama ta dawo kan gadonta ta zauna, bayan ta taimaka Sumayyan ta fito daga ban ɗaki. Yayin da ita kuma Sumin ta nufi wardrobe ɗinta da nufin ɗaukan kayan da za ta saka. A tare suka kalli ƙofar ɗakin, sanda Sami ta shigo tana cika tana batsewa kamar atsi kare ta ta fashe. Kuma dai ita ma duk yanda aka yi, faɗa suka yi da nata saurayin. Kasancewa Salama da Sami ba shiri suke yi ba, ya sa ta ɗauke kanta, kuma bata ƙara kallon ta ba har zuwa lokacin da take ba wa Sumi labarin abin da suke hasashe. Wato dai faɗa suka yi da saurayin nata da ta bi shi jiya suka kwana. Daga ƙarshe ma ta fashe da kuka saboda jin zafin abin da ya mata. Ita kuwa Salama kwanciyarta tai tana latsa wayarta, don ko a jikinta, tunda su idan ta musu nasihar ma ba ji suke yi ba. Tauƙir. Ƙofar ɗakin sa ya tura a hankali sannan ya shiga da sallama. Jin ba amsa shi ba, jin ba amsa ba ya san cewa ba ta ɗakin. Jaket ɗin da ke hannunsa ya aje a kan gado, yana shirin fita daga ɗakin ya ji an buɗe ƙofar bayi. Hakan ya sa ya saurin ɓoye abin da ke hannunsa a bayansa, don ya san cewa ita ce. Kamar yadda take kallonsa, shi ma sai ya kalle ta. Sannu da zuwa, amma yaushe ka dawo? Faɗin Diya tana saka cloud clip a gashinta da ta nannaɗe. Tauƙir ya sakar mata murmushi yana miƙa mata hannunsa ɗaya, yayin da ɗayan kuma yake ɓoye a bayansa. Diya ta sauke hannayenta tana kallon hannunsa da yake miƙa mata. A hankali ta shiga takawa zuwa kusa da shi, sannan ta tsaya a setinsa kafin ta ɗaga hannunta na dama ta saka cikin nasa hannun. Tauƙir ya naɗe yatsunsa akan nata da ke cikin hannunsa, sannan a hankali ya ƙara kusanta ta da shi. Har zuwa lokacin murmushi yake mata, yayin da ita ma take masa nata murmushin mai kyau. Su Rafik sun isa Abuja lafiya? Ta tambaya, sanin cewa shine wanda ya kai su airport yau da safe. Kansa ya gyaɗa mata. Ɗazu ya kira ni, yake sanar da ni cewar sun isa lafiya. Ita ma sai ta gyaɗa nata kan. Kuma a lokacin ne ya fito da ɗayan hannun nasa da ya ɓoye a bayansa. Ya miƙa mata wata balloon mai shape ɗin heart da ke riƙe a hannun nasa. Diya ta kalli balloon ɗin a sanda kalamansa suka soma shiga cikin kunnuwanta. Ga zuciyar Tauƙir a ganan, ki kula masa da ita. Diya ta ɗan yi dariya sannan ta cire hannunta daga cikin nasa. Ta kai shi cikin gashinta tana laliban hairpin ɗinta. Tana kamo shi ta ciro shi daga cikin gashin, sannan ta cuka a jikin balloon ɗin. Balloon ɗin ta fashe, yayin da Tauƙir ya ɗora hannunsa na dama a setin zuciyarsa. Shikenan Puki, kin fasa min zuciya. Ta kyalkyale da dariya tana rufe bakinta a sanda idon ta ya sauka akan sarƙar da ke cikin balloon ɗin. Tauƙir ya zubar da sauran balloon ɗin da ta rage a hannunsa, ya riƙe kyakkyawar sarƙar da ke ciki. Juyo na saka miki. Diya ta juya masa bayanta, kuma har zuwa lokacin tana dariya mara sauti. Sarƙar ya saka mata, sannan ya saka hannayensa ya kewayo su ta cikin. Ya janyo ta jikinsa ta baya, sannan ya ɗora kansa a gefen kafaɗarta yana sumbatar gefen fuskarta. Ta yi kyau sosai, thank you. Diya ta faɗa cike da murna tana tattaɓa sarƙar. Tauƙir ya yi murmushi yana kallon gefen fuskarta. Ta burge ki? Ya tambaya. Ta gyaɗa masa kai tana kallon sarƙar. To yanzu ya roba girl, tunda kin fasa zuciyar Perfect Tsaga, da wace zuciya za a yi soyayyar? Diya ta yi dariya a wannan karan mai sauti. Akwai zuciyar Diya Shula. Soyayyar da ke cikinta ta isa mu raba wa junan mu har zuwa ƙarshen rayuwa. Cike da mamaki Tauƙir ya sake ta, sannan ya juyo da ita ta fuskance shi. Kunya ta sa Diya rufe fuskarta. Diya, me yake cewa? Ya tambaya ƙwayar idonsa na yawo akan fuskarta da ta rufe. Abin da ta faɗa ta sake maimaita masa cikin harshen Yarbanci. Ƙafarta na rawa tsabar kunya kalaman da ta faɗa da bakinta. Irin kallon mamakin da Tauƙir ke mata ya sa gaba ɗaya ta ji kamar ta fita da gudu. Kawai yayi shiru yana kallonta. Idan aka fassara kalaman nata suna nufin tana son sa. Ya gane hakan, kasancewar yana jin Yarbanci kaɗan. Sai dai ya kasa gasgata hakan. Fuskar ta yake kallo, wai ko zai ga inda aka rubuta fassarar kalaman. Ganin ya ƙi cewa komai yasa Diya ta soma ja da baya, amma sai ya kamo hannunta ya dawo da ita. Ita kuma kallon da yake mata ne yake ƙara sawa ta ji kamar hasken safiya na dalle mata fuska. Don haka sai ta kifa kanta a ƙirjinsa tana murmushi. Siri, ta ji ya kira, kuma kafin ta gane abin da zai yi, wayarta da ke aje a kan gado ta kawo haske, sannan muryar Siri ta biyo baya. Hello, da me zan iya taimaka maka? Jin haka ya sa Diya ƙoƙarin ɗagowa daga jikinsa, amma sai saka hannayensa ya ƙara maida ta. Kalmar ɗazu da ta faɗa da Yarbanci yake tambaya Siri me hakan yake nufi. Siri ta bashi amsa da yana nufin "I love you, my sweetheart." Baki sake Tauƙir ya kalle ta, ita kuma ta ƙi yadda ta ɗago da kanta, murmushi kawai take.
Ta kewaye hannayenta ta bayansa. Hannunsa ya sa ya ɗago da fuskarta, sannan ya kalli cikin idanuwanta. Wai haka ne, Fuki? Diya ta sunkuya da kanta tana cije leɓanta na ƙasa cikin murmushi. Tauƙir ya kuma ɗagowa da fuskarta. An sami. Kasa cewa komai tai, sai kanta ta shiga gyaɗawa kamar ƙadangarwa. Kuma bata daina gyaɗa masa kan ba sai da ta ji ya rungume ta a ƙirjinsa. Tun a sanda kukan tsuntsaye tashe ni a safiyar yau, na san cewa yau rana ce mai cike da farin ciki da kuma abubuwa masu sanya zuciya ta yi fari. Ban sani ba ashe wannan farin cikin nake ta jiran samu tun tsawon rana. A yau na samu abin da nake ta mafarkin samu. A yau mafarkin da na daɗe ina yi ya zama gaskiya. Thanks, Fuki. Thanks for loving me. Na miki alƙawarin kasancewa cikin farin ciki har ƙarshen rayuwa. Yana kaiwa ƙarshen maganar ya ɗago da ita daga jikinsa, sannan ya saka hannayensa a gefen fuskarta. A lokacin ne kuma ya abin da bai taɓa yi ba tsawon zamansa da ita. Fuskarsa ya matsar dab da tata, sannan ya saka hancinsa a gefen nata, kuma daga haka bai jira komai ba, ya haɗe wannan tazarar da ke tsakani. A wannan daren zaren wata ƙaddarar ya ƙare, kuma a wannan daren zaren wata sabuwar ƙaddara ya samo asali. New Site FHA, Lube, Airport Road, Abuja. Rafiq. A hankali ya zauna akan sofa da ke falon yayin da mata nufi kicin don samo masa ruwa. Ya jingina da jikin sofa yana limshe idonsa, kasancewa bai jima da dawa daga shopping ba. Saboda sun jima ba sa gidan, to yanzu kuma da suka dawo suna buƙatar abubuwa da dama. Shi yasa ya je shopping ɗin tun yau, ba sai ya jira zuwa gobe ba, saboda dole ya halarci Santa Grotec da ke Abuja a gobe, tunda a yanzu shine shugaba. Ga ruwan, cewar ma tana miƙa masa kofi cike da ruwa. Ya buɗe idonsa sannan ya kai hannu ya karɓa. Ya sha kaɗan kafin ya aje kofin akan mini glass table ɗin da ke tsakiyar falon. Sannan ya miƙe ya nufi sama, kasancewa a wannan gidan ma ɓangaren sa na sama. Ɗaki ɗaya ne da falo a saman, saɓanin gidansu na USA da ya ƙunshi iyaka ɗakuna biyu kacal a saman. Yana shiga ɗakin sa ya ji ƙarar waya da babu mahalukin da ke kiransa da ita, face headquarter ɗinsu ta DSS. Hakan ya sa ya ɗaga kansa cike da gajiyawa. Ko ya aka yi suka san cewa ya dawo oho. Jin wayan na ƙara ringing a karo na biyu ya sa shi nufa inda take aje. Wato cikin closet ɗinsa. Slide door ɗin da ta kasance transparent glass ne ya zuge. Ya shiga, sannan ya lalubo waya ya ɗaga kiran. Sa, shi ne abin farko da ya fara faɗa yana ɗaga kiran. Daga cikin wayar muryarsa Andi, wato shugaban sa na headquarter, ta ce, "Easy Ram, barka da dawowa. Sannan ina taya ka murna da samun ƙarin girma." Ba abin mamaki ba ne don labarin samun ƙarin girmansa ya isa gare su. Abin mamakin shine ya aka yi suka san cewa ya dawo Najeriya. Da aka yi sosa tattoo ɗin wuyansa yana amsawa da, "Thank you, sir." "You are welcome, Ram. Zuwa gobe ka zo headquarter saboda muna da meeting." A cikin ransa Ram ya ce shi ya san za a rina. Shugabanninsu ba sa kiran banza. Dama da yadda aka yi akwai wata a ƙasa. "Okay, sir." Daga haka wayar ta katse, ya mayar da ita inda ya ɗauka, sannan ya dawo ɗakin ya kwanta a kan gado. Gaba ɗaya sassan jikinsa na amsawa da gajiyar da ya yi. Dina. Cike da farin ciki suka fito daga sinima ita da Bilkis. Yanda take ta fara'a kaɗai zai sa ka fahimci cewa tana cikin farin ciki. Kasancewar a yau ne aka saki sabon fim ɗinta mai taken Ebube. Suna fitowa 'yan jarida da fans ɗinta suka kewaye ta suna ɗaukar ta a hoto. 'Yan jarida kuma na mata tambayoyi. Saɓanin da da ta saba share su idan sun mata magana. Yau sai ga ta ta tsaya ana hira da ita, har hotuna suke ɗauka da fans ɗinta. Wani abu da ya ƙara ƙuntatawa Bilkis rai. Ta riga da ta ƙudurce a ranta cewa dole ne sai ta cika Salim burinsa akan Dina, yau ba sai gobe ba. Salim shine saurayin da yake bibiyar Dina tun da jimawa, amma ita kuma ta ƙi yadda saboda tauƙir da ke ranta. Kuma tun bayan da Salim ya gano cewa tana baƙin ciki da Dina, ya haɗa hannu da ita, kan za ta kawo masa Dina, shi kuma ya cika burinsa a kanta. Ta ɗaga wayarta ta aika wa Salim kira, sannan ta matsa gefe tana jiran amsawar Salim ɗin. "Hello Bilkis." Fadin Salim ɗin daga ɗaya ɓangaren. "Yau zan kawo maka Dina cikin maye, don haka ka shirya more wannan daren da budurcin Dina." Shi ne abin da ta faɗa, wutar hasada na ƙara ruruwa a cikin zuciyarta. Daga ɗaya ɓangaren Salim ya bushe da dariya, "Ina za ki kawo min ita?" "Kai za ka faɗi hotel ɗin da kake so na zo maka da ita." "Ki kawo min ita Ibis Hotel, don yanzu haka ma ina can." Bilkis ta juya ta kalli inda Dina ke ta fara'a tana ɗaukar hotuna da fans ɗinta. Sannan ta amsa da, "Okay, ka ɗauka an gama." Daga haka ta katse wayar, sannan ta je ta janyo Dina daga cikin taron jama'a da suka kewaye ta, kuma bata sake ta ba sai da suka isa parking lot. "Bilkis, ina cikin farin ciki sosai." Faɗin Dina baki har kunne. Bilkis ta kakalo murmushin ƙarya. "Ni ma ina cikin farin ciki, don haka ya kamata mu je mu sha abar ko kwalba ɗaya ce." Dina ta ɓata fuska. "Gaskiya Bilkis, bana jin shan giya yau, saboda yanzu haka so nake yi na daina wannan rayuwar." "Naji, amma tunda muna cikin farin ciki ya kamata mu sha yau." Dina ta ɗan kanne ido cikin rashin son yadda.
To ko rabin kwalba ne, please, Dina. Sai da ta daɗe tana tunani kafin ta ce, "Okay, mu je." Ko da suka je bar ɗin da suka saba shan giyar, Bilkis bata sha ko kofi ɗaya ba, amma haka ta ɗura wa Dina tana shanyewa. Sai da Dina ta yi tatil, sannan Bilkis ta ja ta suka shiga mota. Kai tsaye kuma Ibis Hotel suka wuce. A harabar hotel ɗin suka samu Salim, kuma suna isa Bilkis ta danƙa masa Dina da ke tangaɗe. Alamun ma bata san inda kanta yake ba. "Na gode, Bilkis, zaki ji saƙo ya shigo wayarki." Godiya ta yi masa sannan ta koma cikin motarta, ta bar hotel ɗin ran ta ƙal. Haka Salim ya nufi cikin hotel ɗin da Dina tana tangaɗe. Saif da suke tare da wani shugabansa a gurin aiki, wanda ya zo ɗauka a hotel ɗin, kasancewa jiya ya sauka a Lagos. Gashi ba shi da gurin zuwa, shine ya kama hotel. A wurin aiki kuma aka ba Saif umarni ya je ya ɗauko shi. Shine ya ga Dina riƙe a jikin wani saurayi, hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba. A sanda ya ga sun shiga wani ɗaki a tare, wani baƙin ciki ne ya tarnike masa zuciya. Ta yanda har mutumin da suke tare da shi ya masa magana amma bai ji ba, sai da ya taɓa kafaɗarsa sannan ya iya gane cewa da shi yake. "Fatan dai lafiya ko?" Saif ya ƙara haɗe rai yana gyaɗa masa kai. Kuma da haka suka fice daga hotel ɗin, kai tsaye suka nufi Ikorodu Barrack. Maranatha University, Lagos. Ikra ce ke tafi akan titi, hannunta na dama riƙe da jakarta, yayin da ta nufi parking lot don ɗaukar motarta. Kasancewa ta gama lectures ɗinta na yau. Kwatsam ta ga tsayuwar samari har su huɗu a gabanta. Hakan ya sa ta dakata da tafiyar da take yi, gabanta na bugawa da sauri. Ba ƙaramin tashi hankalinta ya ƙara yi ba, a sanda ta kalli fuskokin waɗanda suka tare mata hanya. Gaba ɗaya makarantar babu wanda bai sara musu akan rashin jin magana da kuma ta'addanci ba. "Barka dai jinin aga," shine abin da ɗaya daga cikinsu ya faɗa. Ko kafin ta san abin yi har sun mata ƙawanya. Ɗaya daga cikinsu ne ya ja jakarta yana faɗin, "Yau aka saki sabon fim ɗin yayarki. A gaskiya Dina Aga ta haɗu. Akwai ƙira kamar Nora, jarumar Indiyan nan." Ikra ta bincike jakarta tana ƙanƙame jikinta guri ɗaya. Hawaye na mata zuba. Gashi babu kowa a gurin balle a kawo mata agaji. "Wai baki ga fim ɗin ba? Ammar, ɗan nuna mata ɗaukan nan." Cikin hanzari wanda aka kira da Ammar ya ɗauko wayarsa yana murmushi. Ya wasu ‘yan danne-danne sannan ya jiyo da fuskar wayar setin fuskar Ikra. Ikra ta kalli screen ɗin wayar, inda Dina ta bayyana suna kissing juna ita da wani jarumin fim. "Kin gani ba? Yayarki wayayyiya ce. Da haka ke ma za ki zama kamar ta. Ki ba mu aron awa ɗaya daga lokacinki, na tabbata za ki amince ko?" Ya ƙara shi yana shafa jikinta. Ikra ta fashe da kuka mai sauti tana rintse ido. "Dan Allah Johnson, ku ƙyale ni," ta faɗa tana haɗe hannayenta biyu. Samarin suka dubi juna sannan suka tuntsire da dariya. "Ai ba mai cetonki a nan." Ganin da gaske ba barinta za su yi ba, ya sa Ikra ta angaza Ammar, ta shiga gudu don neman tsira, yayin da su kuma suka biyo ta suna faɗin ta tsaya. Kasancewa tana cikin halin neman ɗauki, ya sa ta faɗa wani store da ke kusa da inda take. Kuma kafin su Johnson su ƙaraso inda take, har ta kulle ƙofar store ɗin. Ta soma ja da baya tana sakin wani sabon kuka, jin suna bubbuga ƙofar store ɗin. Ta durƙushe a gurin tana jin tsanar Dina irin wanda bata taɓa ji ba, saboda ba kowa ya ja mata ba face Dina da fim ɗinta na banza. Ganin sa Ammar ba su da niyyar barin store ɗin, ya sa ta lalubo wayarta ta aika wa da Taj kira. Ikorodu Barrack. Taj ne zaune akan kujera yana magana da wani ƙaramin soja, yayin da Saif ke zaune a gefensa. Zuciyarsa na tafarfasa da abin da ya gani ɗazu a Ibis Hotel. "Bro," Taj ya kira yana taɓa shi, janya masa magana amma shiru, Saif ya juyo da kallonsa. "Wani abu ne ya faru?" Saif na shirin buɗe bakinsa don yin magana, wayar Taj ta shiga ringing. Hakan ya sa ya yi shiru, Taj ya buɗe wayar yana duba sunan mai kiran. Ganin Ikra ce ya sa ya ɗaga kiran da murmushi, sai dai kuma jin tana kuka ya sa murmushin da yake kan fuskarsa gushewa. Ko kafin ta kai ga faɗa masa abin da yake faruwa da ita, har ya miƙe tsaye yana tambayar, "Ikra, Ikra, me ya faru?" Saif ya miƙe tsaye shi ma hankalinsa na tashi. Daga ɗaya ɓangaren Ikra ta rufe bakinta tana fashewa da wani sabon kuka.
"Hamma Taj, Dina za ta kashe ni."
"Ban gane Dina za ta kashe ki ba, kina ina ma?" Taj ya tambaya hankalinsa na ƙara nisa da gangar jikinsa.
"Hamma Taj, saboda wani fim ɗinta da aka saki yau, wasu samari suke son keta min haddi a cikin makaranta."
"Yanzu kina ina?" Ta daga idanta tana kallon cikin store ɗin.
"Ina cikin store ɗin da ke kusa da parking lot, kuma har yanzu samarin suna ƙofar store ɗin. Sai bugawa suke yi Hamma, tsoro nake ji."
Taj ya ruga da gudu yana faɗin, "Kar ki damu kin ji? Ki zauna a gurin kada ki fito, gani nan zuwa yanzu." Saif da ya biyo bayan sa ya dakatar da shi, "Ina zaka je?" "Wasu ne suke son cin zarafin Ikra." "Me?" Saif ya tambaya hankalinsa na tashi fiye da farko. "Ba zan ƙyale su ba Saif." Taj ya faɗa yana huci, Saif ya dafa shi. "Haka ne, ba za mu basu ba, mu je." Daga haka suka dubi yaran su sojoji har biyar suka shiga mota suka tafi makarantar. Tun suna hanya Taj ya kira Hamad ya rufe shi da masifa. "Kana gidan uwarwa ake ciwa Ikra zarafi?" Hamad da ke zaune cikin abokansa ya miƙe tsaye yana kallon su.
Ikra kuma, Hamma? Eh, Ikra. Yanzu haka tana can a kulle a cikin store, kuma duk abin da ya same ta kai ne da laifi. Yana gama faɗin hakan ya kashe wayarsa, ya bar Hamma da sakakken baki. To wai me yake faruwa ne? Cin zarafi? A'a, bai kamata ya bari a ci zarafin ‘yar uwarsa ba. Da haka shi ma ya fita da gudu yana nufa cikin makarantar. Abokansa da ba su gane abin da yake faruwa ba suka biyo bayansa. Kasancewa Hamad bai san a wani store ɗin Ikra take ba, sai bai isa da wuri ba. Ko a san da suka ƙaraso gurin shi da abokanansa, har Taj da Saif ma sun ƙaraso. Kallon kallo aka tsaya tsakanin sojojin nan da su Taj suka taho da su da kuma su Johnson. Ganin sojoji ga kuma Hamad da abokansa ya sa su Ammar ƙoƙarin guduwa, amma tuni yaran su Taj suka kama su, sannan suka cusa su a motocinsu. Shi kuwa Taj ya gaggawa isa jikin ƙofar store ɗin, ya shiga bugawa yana kiran sunan Ikra. "Ikra, Ikra, buɗe ƙofar, ni ne." Sai kuma ya dakata ganin Ikra ta buɗe ƙofar. Ya kalle ta, ya ga yadda take ta hawaye. Ita ma tana arba da shi ta fashe da kuka ta faɗa jikinsa tana kankame shi. Taj ya rintse idanuwansa yana shafa kanta. "Ya isa, ba sa nan. Babu mai ƙara takura miki daga yau, kin ji?" Ya ƙara shi yana ɗagowa da kanta. "Na tsorata sosai, Hamma." Kansa ya girgiza yana share mata hawaye. Saif da Hamad suka tsaya suna kallon yadda ɗan uwansu ya rikice, suka matsa kusa da su a tare. "Sannan Ikra, fatan ba su yi miki komai ba?" Hamad ya tambaya, kuma tun kafin Ikra ta bashi amsa, ta je amsa masa a tsawace. "Waye sula abin da ya faru da ita idan ba kai ba? Da a ce kana kula da ita, ai da duk wa'annan abubuwan ba su faru da ita ba. Wallahi Hamad, wannan ya zama karo na ƙarshe da wani zai yi yunƙurin cin zarafin Ikra a makarantar nan. Dan idan aka sake, zan tashi makarantar nan daga aiki."
Yana kaiwa na ya ja Ikra da ke makale a gefensa suka bar gurin, yana ta kwantar mata da hankali. Baki sake Hamad ya bi bayansa da kallo, kafin ya juya ya kalli Saif.
"Yanzu me laifi na a nan, Hamma? Ikra ƙaramar yarinya ce da zai riƙa goya ta a bayana ina zagaye campus ɗinan da ita, saboda kada wani ya takura mata?"
Cikin lallashi Saif ya dafa kafaɗarsa. "Baka da laifi, Hamad. Amma shi ma Taj ba shi da laifi. So ne ya rufe masa ido, ka yi haƙuri." Mamaki kwance akan fuska Hamad ya ƙara duban Saif. Zai ce wani abu kuma sai ya fasa, murmushi na wanke masa fuska.
"Shi yasa kwana biyu na ga yana ta rawar kafa akan Ikra. Ashe, ashe." Sai kuma ya kyalkyale da dariya. Saif na murmushi ya kuma dafa shi. "Shi yasa idan yana wani abin nake ɗaga masa kafa. Ai na gani. Yanzu dai mu je gida, dan da alama akwai matsala." Gida Hamad na tattarewa guri ɗaya ya dubi Saif. "Matsala kuma, ta me?" Saif ya girgiza kansa. "Dina ce."
Aga Mansion. Hajiya da Umma ke zaune a falo suna kallo, yayin da Umma ke tsaye daga cikin stairs tana waya. Turo babbar kofan falon da aka yi ne ya ɗauki hankulansu. Ganin Ikra ta shigo tana kuka ya sa Umma da Hajiya miƙewa tsaye cikin mamaki. Kafin Saif, Taj da Hamad suka biyo baya. Ikra na zuwa kusa da Umma ta faɗa jikinta tana fashewa da kuka.
"Kai Sefu, me yake faruwa da Ikra'a? Naga ta shigo tana kuka."
Hajiya ta buƙata. Taj ne ya amsa mata da,
"Wannan jikar taki mai mutunci ce ta mata shiga uku yau."
Mamaki na mamaye fuska Hajiya ta ce,
"Kai, ka fito min a mutum. Ya za ka dinga min magana cikin harshen damo?"
Tsabar ɓacin rai sai ya kasa amsa mata, da haka Saif ya amsa. "Yau aka saki sabon fim ɗin Dina, kuma ta yi abubuwa marasa daɗin ji da gani a cikin fim ɗin. Hakan ya sa wasu gurɓatattun ɗaliban makarantar su Ikra suka yunƙurin cin zarafinta."
"Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita Dina ce ta aikata haka?"
Hajiya ta faɗa tana tafa hannuwa. Umma ko zaune da Ikra ta yi akan sofa, yayin da Amma ta zauna kusa da ita tana rarrashinta. Kuma a lokacin Diya da ke kicin ta fito tana duban su. "Albasa ba ta yi halin ruwa ba," fadan Hajiya tana matse kwalla. Hamad ne ya zaune da ita akan kujera, "Ya isa dan Allah." Bai kai ga rufe bakinsa ba saboda mama da ta sako daga sama da gudu, hannunta riƙe da wayarta, ta nufi Umma tana nuna mata wayar.
"Na shiga uku ne Rahama. Anti Maryam, zo ki ga Dina da wani ƙato suna sumbatar juna. Yanzu haka ina zaune wata ƙawata ta turo min shi. Wai in ga ‘yarmu tana baɗala a fim."
Umma ta kau da kai dan ba ta ma son kallon kayan bakin ciki. Amma ce ta karɓi wayar ta kalla, Hajiya kuwa fashewa da kuka ta yi. Hamad na aikin rarrashi. Diya kuwa tsayawa ta yi daga jikin dining tana kallon su, dan bata san abin yi ba kuma. Daga Saif har Taj babu wanda ransa bai ɓaci ba. Suna cikin wannan hali sai ga Abba da Baffa sun dawo, sakamakon waya da suka samu daga 'yan uwansu na Yola, har ƙanwarsa Abida da ke Abuja. Suna dawowa gidan suka buɗe nasu sabon babin faɗan. Har Abi ma ya dawo, kowa ka kalla ka san cewa ransa a ɓace yake, saboda Dina ta gama ɓata musu suna a idon duniya. Dina. Salim na ƙoƙarin cire tufafin jikinta, wayarta da ke cikin aljihun wandonta ta yi ƙara, alamun shigowar saƙo. Kuma cikin ikon Allah, sai wannan ya ƙara ta farkar da ita. Da ƙyar ta iya buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi kamar an ɗora mata Mountain Mambila, sai dai ba ta iya gani sosai.
Amma kuma ta cikin dishi-dishin da take gani ta iya gane fuskar Salim. Idanta ta kuma rintsewa da ƙarfin gaske, sannan ta buɗe shi. A wannan karan ma dai ba fuskarsa kawai ta gani ba, hatta da abin da yake shirin yi mata ta gani. Hakan ya sa ta aro jarumta ta yafa a jikinta, ta saka hannunta da babu ƙarfi ta hankaɗe shi baya. Tana shirin miƙewa zaune, Salim ya ƙara danna ta akan gadon. Nan suka fara kokawa, har Allah ya bata ikon ƙwatar kanta ta hanyar kwaɗa masa takalminta mai tsini a goshi. Da ƙyar ta iya miƙewa ta bace daga ɗakin. Tana layi tana tangaɗi har ta sauko ƙasa, ƙafarta ko takalmi babu. Haka ta bace daga cikin ginin hotel ɗin. Parking lot ta nufa inda ta iske motar ta a gurin. Da ƙyar ta iya ƙwarara kanta ta shiga cikin motar, kuma tana shiga ta kulle motar. Sai ta kasa tuƙa ta, ta zauna kawai tana limshe ido tana buɗewa. A lokaci guda kuma tana mai da numfashi. Tunowa da abin da Bilkis ta mata yau ya sa ta fashewa da kuka. Ashe dai ita ma Bilkis ba masoyiyarta ba ce. Ashe kawai tana nuna mata so ne, amma ba har zuci ba. Saboda da a ce Bilkis na son ta tsakani da Allah, ba za ta kawo ta gurin Salim ba. A lokacin da ta zo gurin ba ta cikin hayyacinta, amma tana da tabbacin Bilkis ita ce ta kawo ta. Ta jima a zaune tana kuka rashin sanin abin yi, kafin ta ƙara jin wayarta ta yi ƙara, da haka ta ɗago da kanta ta dubi wayar, sannan ta buɗe saƙon ɗazu da na yanzu. Zuwa ga farin cikin abbanta, ina mai taya ki murna samun nasara a wannan fim ɗin naki. Sai dai ina so in baki wata shawara. Idan zai yiwu, ina so ki daina wannan fim ɗin saboda san bai dace da ke ba. Fatan za ki ɗauki shawarar abbanki. Wayar ta cilla kujerar baya a sanda ta gama karanta saƙon. Da yadda aka yi, Daddy ba shine mahaifinta na gaskiya ba. Saboda a halin yanzu Daddy ba shi da lafiya. Ta san babu yadda za a iya turo mata saƙo irin wannan yana cikin halin doguwar suma. Kuma haka kawai jikinta ke bata wanda ya turo wannan saƙon, shi ne wanda ya turo wancan ma. To yanzu me ya kamata ta yi? Ta ina za ta fara binciko gaskiya? Da wannan tunanin ta tuka motar ta zuwa Aga Mansion. Sai da ta goge fuskar da ta ɓaci da hawaye, sannan ta fito daga motarta, zuciyarta na ƙara nauyi a ƙirjinta.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.